Wanda bai wuce 500 ba, kuma babu yanayin da za ka yi cigiya a yi sadaka da su, kuma babu yanayin da za ka yi cigiya a yi sadaka da su ko kuwa? Haka ne cewa kuɗin da ba su da darajar da za a bibiya. Na kwanakin baya kamar mutum bayani a kan irin wannan tambayar cewa kayan tsuntuwa sun kasu wajen kaso. Daga cikin kaso akwai wannan kaso na cewa ba su da kimar da mai su zai yi bibiya. Yanzu ko gidan rediyo ka kai, wani gidan rediyo zai ce zai kawo 500 ɗinsa? Ma'ana irin wannan ba su, kuma irin wannan kuɗi wanda ba su da kima sosai, mutum ba sai ya ɗan lokaci yana cigiya ba. In dai ya tsinta ya nema da waye ba a sami shi ba a kusa, kuma mai shi ba zai biyo baya ba saboda ba su da wata daraja, to wannan mutum shi kenan ba sai ya ɗan lokaci na ci ba, sai ya ci giya ba. An gane ko? Ya yi cigiya biya lokacin ta isa haka. Saboda wasu masu wakaf suna cewa a yi sadaka, amma kai amfani da shi ma Allah ne baka, ba komai. Eh, amma wasu masu tsantsa suna cewa a yi sadaka domin dan a cire wa rai wato kwaɗayin san yin amfani da dukiyar wani. Amma dai a ƙa'ida in mutum ya amfani da su babu komai. Mai tambaya ta gaba ya ce, "Assalamu alaikum. Allah ya ji kan malam, ya ƙara malam lafiya. Dan Allah malam, na ga sunayen matan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 13 a cikin Google. Sai na ga bayan 13 sun kawo wasu biyu daban, sun ce sun rabu da Annabi kafin tarewa. Shin hakan yana da inganci? Su ne Asma'u bintu Annu'man da Amra bintu Yazid. Allah ya saka da alheri." Haka ne, haka ne. Wayannan matan guda biyu Annabi ya aure su, amma Annabi bai kusance su ba. A ita Amratu binti Yazid, lokacin da an ɗaura auren, to mahaifinta sai ya zo yana koɗa ta a gaban manzon Allah, saboda tana da kyau. Ina cewa ai wannan baiwa Allah gashi Allah ya mata kyau, Allah ya mata kaza. Sai ce ga ta, ya ce kuma faɗa maka ya Rasulullah, nuna maka abin da ya fi wannan shine ba ta da damuwa, sannan kuma ko rashin lafiya ba abin da ba taɓa yi ba, ba ta yi rashin lafiya, ba ta da damuwa, lafiya lau take, ba abin da yake damunta. To shi ba a san yawan surutu ko? Sai ce ba, ce an ce ba ko rashin lafiya ba taɓa yi ba. Sai ce ran ce a'a, ai shi ba zai iya zama da ita ba. Ya ce ai al-mu'minu musab, al-mu'minu musab, ai shi mumini ko ana ɗan zungurarsa, ana taɓa shi. Amma mutum ya ce shi a rayuwarsa bai taɓa rashin lafiya ba, bai taɓa wani abu da ya dame shi ba, kai, Allah ba barin mumini haka. Mumini dole sai ana ɗan zungurarsa. Wata ran ya rashin lafiya, wata ran ka ji ba daɗi, wata ran wani ya cuce shi, wata ran wani ya zo ya ɗaga masa hankali, ko wani zuwa ya ce da kai, wallahi ‘yan sanda suna ta neman ka, hankalin ka tashi, bayan kwana ce ashe ba kai ba ne ba. Eh, ai shi ma irin wani ai duk jaraba ce. Eh, duk jaraba ce. To mu'mini, al-mu'min musab, wata rana kawai kana zaune kai ce naka ya cije ka. Eh, ko kunama ta harbe ka. To duk irin waɗannan sai ta rage cewa a'a, al-mu'min musab. Annabi sai ba auren ta. Saboda shi annabi a lokacin ko ai shi komai mutum ne kirki yake so, mumina yake so. Amma wannan an ce ba shi kai sai ya samu shakku a cikin ta. Kaji bayan Allah ko? Eh, domin ashaddan nasu bala'an al-anbiya, thumma al-amsalu fal amsal. Rayuwa ke. To ita ce wannan Amratu binti Yazid, saboda annabi ya bata, saboda babanta ya ce ai bai taɓa samun matsala ba. Annabi ya ce wannan kuma bai samu matsala kuma ba mumini ba ne ba. Ya ga ya kwale ta kuma babanta ne. Ita kuma Asma'u bintu Nu'man Kissarta bayan annabi ya aure ta, har ma mahaifinta ma yana ganin cewa yarsa mai kyau ce, a ba a ƙara sadaki. Annabi ya ce a'a, ai shi matansa irin sadakin da yake bayarwa kenan, shine sadakin matansa, shine sadakin 'ya'yansa. To bayan kuma daga baya bayan an kawo ta, annabi ya shigo ɗakin duka tana kallon ƙasa, bata ba wanda ya shigo ba. Annabi ya mata sallama, ita ce da annabi, a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah game da kai. Da manzo Allah ya ce wanda ai neman tsarin Allah game da kai, ai sai ka tsaro. To shi na da annabi to shi kenan ilhaqi bi hali, ya ce amma da ita gurin danginta. Wannan ya inganta kan wannan abin da ya faru. Abin da bai inganta ba, labarin da ake cewa wasu daga cikin matan annabi saboda kishi suka ce da ita, in kina son annabi ya ƙara son ki, to in ya zo ki faɗa masa wannan. To sun san cewa in ta faɗi wannan annabi zai rabu da ita. To wannan akwai ruwaya ta malaman tarihi da aka rawaito. To wannan shine a ƙa'ida ta tabbatar da ruwaya ta hanyar hadisi da sanadi bata inganta ba. Amma suna ba da suna a cikin kissan ma cewa da ta zo ko Hafsa ce ta ce za ta yi mata kitso, ita kuma Aisha za ta yi mata ƙunshi, ko ɗaya mata ƙunshi ɗaya mata kitso. To a ciki sai ɗaya ta ce da ita dan annabi ya zo, so sun ga irin kyan da Allah ya mata, sai suka kishi, suka ce idan ya zo ki ce a'udhu billahi min. To ya zo a cikin tarihi. To wannan bai inganta ba. Abu biyu ne abin dubawa a ciki. Na farko, da ruwaya ta inganta to shi ma ai magana, to ruwa ba ta inganta ba. Sannan abu na biyu, irin wannan ba zai faru ba a irin wannan ai ganganci a gidan manzon Allah, manzon Allah bai magana ba. Domin an yi wanda bai kai wannan ba, Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik, har zuwa inda aka yi abin da in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawla wa Jibril wa salihul mu'minin. Aka yi musu fada, musamman da Hafsa da Aisha. Allah ya musu fada akan wannan, kuma irin wannan ne kan lamarin kishi ne, akan maganar imma akan maganar Mariyatul Qibtiyya wanda annabi ya bukace ta a ɗakin Hafsa, wanda ko kuma akan maganar shan zuma da yake da in ya shiga gurin wannan yake shan zuma, ina ɗan daɗewa, in tana in ya je gaishe da tana, ina ɗan shan zuma, sai su gani kan cewa annabi ya daɗewa a wancan. Suka ce ga annabi ya zo, suka ce suna jin wani wari. To annabi kuma an san baya son wari. To hakan ya bata annabi rai da sauran abubuwa. Ko kuma akan maganar Mariya Qibtiyya. To dukkanin akwai ruwayoyi akan wannan. To kaga Allah da maganar Mariya da ya ce ya batta tunda kuyangarsa ce, da magana kuma zuma da ya ce ya abin nan, Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Kada farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Aka yi fada akan wannan, a'a kada ai wannan. To balantana kuma wannan kuma an kawo ta, wasu su zo su gaya musu wannan, kuma Allah bai saukar da wahayi ga wanda abin da bai kai wannan ba, an saukar da wahayi, kuma manzon Allah bai yi abin nan ba, kuma wannan ai cin amana ce, saboda haka ba zai yi a ce wannan sun yi haka ba. Amma magana dai Umratu bintu Yazid da Asma kan cewa annabi ya aure su kuma bai taka bai abin da su ba, haka ne wannan. Allah ya gane da mu. Wannan kuma akwai ɗaurin aure ne na Alhaji Garba Shehu Malam Alhaji da marigayi Alhaji Hamisu Abdullahi mai gari Muhyiddin Garba Shehu da Fatima Sani.